Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limami wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Talata 27 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan jirgin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda haka ne daidai da 18 ga watan huɗu na shekara ta 2023. Har yanzu dai muna kan gaba ta ƙarshe ta tafsirin aya ta 40 cikin tafsirin suratul Anfal. Anan za mu dora har zuwa abin da Allah so. Akarmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya muna cikin jin cewar Allah madawakin sarki, fa'alamu anna Allah maulakum. Ibn Kathir ya ce ai sayyidukum wa nasirukum ala a'da'ikum. Ku sani lalle Allah shine majibincin al'amarinku, wato shugabanku, mataimakinku akan makiyanku. Fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ma dallata majibincin al'amari, ma dallata kuma mataimaki. To a yau za mu tashi inda Ibn Kathir yake cewa wa qala Muhammad Ibn Jarir haddathani Abdul Warith bin Abdul Samad haddathana abi haddathana Aban al-Attar haddathana Hisham ibn Urwa an Urwa anna Abdul Malik bin Marwan cewa Abdul Malik ibn Marwan kataba ilaihi yas'aluhu an ashiya. Ya rubuta ma wato sarki Abdul Malik bin Marwan ya rubuta ma Urwa ibn Zubair ina tambayarsa. Fakataba ilaihi Urwa, sai Urwa ya rubuta masa ansa tambayoyin da ya bashi ko ya yi mashi. Dama jiya mun ji irin kyakkyawar hulɗa da ke tsakanin sarakunan musulmi da malamai. To bayan sarki Abdulmalik bin Marwan ya rubuta wa Urwa ibn Zubair yana tambayarsa, sai Urwa ya rubuta masa ansa yake cewa salamun alaik, aminci Allah tabbata gare ka, malaka zauna da Allah. Fa inni ahmadu ilayka Allah, ya ce ni ina godiya zuwa ga Allah, ina kuma sanar da kai haka, allazi la ilaha illahu, wanda ba wani abun bauta da gaskiya sai shi. Amma ba'du, bayan haka, Fa innaka katabta ilayya tas'aluni an makhraji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Makka. Kai ka rubuto mani kana tambaya ta game da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Fanka za a kashe alaga wata mala fanka. Wasa ukhbiruka bihi, to zan baka labarin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wala haula wala quwwata illa billah. Kuma Allah ne, ba wata dubara ba ƙarfi sai ga Allah. Yana neman taimakon Allah da mai da dubararsa da ƙarfinsa ga Allah. Kana min sha'ani makharaji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Makka. Sha'anin hijirar manzon Allah daga Makka ya kasance anna Allah a'tahu nubuwa. Allah madauki sarki ya ba manzon Allah annabta, wanda mun ji hanyar da manzon Allah ya zama annabi manzo a darasin mu na jiya. Fa ni'man nabiyyu wa ni'ma sayyid. Ma dalla da wannan annabi, ma dalla kuma da wannan shugaba. Wa ni'mal ashira, kuma ma dalla da wa'annan dangi da Allah ya aiko manzon Allah a cikin su. Fajazahu Allahu khair, Allah ya saka manzon Allah da alkhairi. Wa arrafana wajhahu fil janna, kuma Allah ya gwada mana fuskar sa a cikin aljanna. Wa ahyana ala millatin, kuma Allah ya rayar da mu akan addinin sa. Wa amatana alaiha, kuma Allah ya kashe mu akan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'athana alai, kuma Allah ya tada mu akan addinin manzon Allah. Wa innahu lamma da'a qauma, lalle shi manzon Allah mai tsira da aminci Allah lokacin da ya kira mutanen shi, lima ba'athahu Allahu lahu min al-huda wan nur, zuwa ga abin da Allah ya aiko shi da shi na shari'a da haske, wato ya kira su zuwa ga musulunci. Allazi unzila alai, wanda aka saukar masa, lam yab'adu min, to a farkon lamarinsa ba su gudu suka yi nisa suka bar shi ba. Awwala ma da'ahum ilai, farkon kiran su da yayi zuwa ga bautar Allah. Wa kadu yasma'una min, sun yi dab da su saurari abin da ya zo da shi. Hatta zakara tawaghitahum, har lokacin da ya ambaci ɗagutotansu, wato abubuwan da suke bauta wanda ba Allah ba, na gumaka da wasunsu. Wa qadima nasun min at-Ta'if min Quraysh, kuma wasu mutane daga cikin Qurayshawa sun zo daga Ta'if zuwa Makka. Lahum amwalun, suna da dukiyoyi, suka ji kiran da manzo Allah ke yi zuwa ga bautar Allah. An karu zalika alaihin nasu, to sai mutane fa a lokacin da ya ce kada a bauta ma kowa sai Allah, Allah ya aiko shi shi kaɗai, kuma Allah kuma kaɗai za a bauta ma, ka a bauta ma wani wanda ba Allah ba. To lokacin fa suka yi masa inkari, kamar da muka ji jiya a cikin ayoyin Qur'ani suna cewa manzon Allah aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. To suka masa inkari akan kiransu zuwa ga bautar Allah shi kadai. Washtaddu alai, suka tsananta mashi. Wa karihu ma qala, suka kyamaci abin da ya ce na abota ma Allah shi kadai. Wa agharru bihi man ata'ahum, suka dinga zuga duk wanda ke musu biyayya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fansafaqa anhu ammatun nas, to mutane fa mafi yawan mutane suka yi ca akan shi. Fatarakuhu, suka bar shi ko suka dare, mutane suka dare mashi suka bar shi. Illa man hafizahu Allahu minhum wa hum qalilun, sai wa'anda Allah ya tsare daga cikin su, su kawai suka dage suka dore suka ci gaba da bin shi. Alhali a lokacin ‘yan kaɗan ne. Fa makatha bi dhalika ma qaddara Allahu an yamkuth. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna gwargwadon abin da Allah ya kaddara masa ya zauna, yana kiran zuwa ga bautar Allah. Bai fasa ba, bai yi ƙasa a gwiwa ba.
Ya ɗore, ya ci gaba kamar da Allah ya umarce shi. Thumma atamarat ru'usuhum an yuftinu man tabi'ahu an dinillahi min abna'ihim wa ikhwanihim wa qaba'ilihim. Sannan manyan gari, wato manyan Makka, suka yi mitin akan su fitini, su wahalar da duk wanda ya bi shi cikin 'ya'yansu da 'yan uwansu da ƙabilunsu. Fakanat fitnatun shadidatu zalazil. Wannan falamari sai ya zama wata fitina ce mai girgiza al'umma, kamar da Allah faɗi wurare da yawa cikin Qur'ani cewa an girgiza su, an tsoratar da su, an wahalar da su. Faftutina maniftatan, aka fitini duk wanda ya fitinu da su. Wa asama Allahu man sha'a minhum, wasu kuma Allah ka tangance su ya kare su. Falamma fu'ila dhalika bil muslimin, da aka yi wa musulmi wannan, aka fitini musulmi, aka azabtar da su, aka wahalar da su, amarahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yakhruju ila ardil Habasha. Sai manzo Allah ya umarce su cewa su yi hijira zuwa ƙasar Habasha. Wa kana bil Habasha malikun salihun yuqalu lahu an-Najashi. A ƙasar Habasha ko akwai wani sarki salihi wanda ake kira Sarki Najashi. La yuzlamu ahadun bi ardi, wanda bai yadda a zalunci kowa a ƙasar shi. Wa kana yuthna alai ma'a dalika, kuma ana yaban shi tare da kariya da yake ba mutane, bai yadda a zalunce su, kuma ɗabi'un shi da halayen shi da tafiyar da mulkin shi mutane suna yaban shi a kansu. Wa kanat ardul Habasha mattajaran li Quraish, kuma ƙasar Habasha wurin kasuwancin Qurayshawa ce, domin teku ne kawai za a taka, teku ne kawai za a tsallaka sai ƙasar Habasha a wannan yanki namu na Afirka. Yattajiruna fiha, Qurayshawa suna kasuwanci a cikin ƙasar Habasha, wanda a wancan lokaci yankin Eritrea ne, wanda yanzu gaba ɗaya sai a masu bugu ɗaya sai a ce ƙasar Ethiopia. Duk da har yau Ethiopia daban, Eritrea daban, amma a lokacin yanki ɗaya ne. Daga baya aka yi raba yankin, aka ware Eritrea daban, Ethiopia ƙasar Habasha kuma daban. Amma ka duba mutanen duk ƙabila ɗaya ce, launin fata su ɗaya, kusan suna yare iri ɗaya, in banda mulkin mallaka da ya raba yaransu. Amma za ka je yaransu iri ɗaya ne, sai dai mutanen Eritrea sun fi kusa da Larabawa, sun fi kama da mutanen Sudan da suna makwataka da wannan yanki. Wakanat maskanan litujjarihim, kuma ƙasar Habasha wurin zaman 'yan kasuwar Ƙuraishawa ne. Yajiduna fiha rifaqan min rizqi, suna samun arziki, suna samun yalwar arziki, wa amnan da aminci, wa matjaran hasanan, da wurin kasuwanci mai kyau. Shi yasa Qurayshawa da yawa sukan tsallaka su shiga ƙasar Habasha. Fa amarahum Rasulullahi, fa amarahum biha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya umarce su da su je ƙasar, sahabban shi su je ƙasar. Fa dhahaba ilaiha ammatuhum, mafi yawan musulmi a lokacin suka yi ƙaura, suka yi hijira, suka bar Makka, suka tsallaka wannan yanki na Afirka, ƙasar Eritrea, ƙasar Habasha, ƙasar Ethiopia. Lamma quhiru bi Makka, lokacin da aka nuna musu fin ƙarfi a Makka, wa khafu alaihim alfitan, suka ji tsoron kada a fitine su, a raba su da addinin su.
Wa makatha huwa walam yabrah. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama Makka, bai barta ba, domin umarni bai zo mashi na cewa shi ya barta ba. Fa makatha bidhalika sanawat yashtadduna ala man aslama minhum. Manzon Allah ci gaba da zama a Makka tsawon shekaru. Su kuma Qurayshawa suna tsanantawa duk wanda ya musulunta cikinsu. To wannan a nan ya kamata mu yi tsokaci mai matuƙar muhimmanci, shine musulunci daga Makka sai Afirka. Musulunci ya riga zuwa cikin Afirka kafin ma ya je Madina. Da wannan ne za ku gano ƙaryar da sufaye 'yan ɗariƙu suke yi na ƙoƙarin alaƙanta musuluncin Afirka da ɗariƙun sufaye, wanda wannan ƙarya ce, zalunci ne. Musulunci da ya zo daga Makka sai Afirka. Ka san wannan? Ka sani? Da kai nake? Baka sani ba, to yau ka sani. Musulunci da ya zo daga Makka sai ƙetaro ya shigo Afirka kahin ma ya je Madina. Saboda ƙasar Habasha, wanda a wancan lokacin yankin Eritrea ne, cikin Afirka yake, yanki ne na Afirka. Mutanen ƙasar baƙar fata ce irinmu. To musulunci daga Makka sai Afirka. Dan kada wani zai maka ƙarya ya yaudare ka, ya ci amanarka, ya ce maka wai ɗariƙun sufaye su ne suka shigo da addinin musulunci a Afirka. Ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Musulunci Allah na aiko manzan Allah da shi sallallahu alaihi wasallam a Makka. Da ya fara bunƙasa, mutane suka fara karɓar shi, sai mutanen Makka suka dinga gallaza ma duk wanda ya musulunta, suka dinga cuta ma duk wanda ya musulunta. Da abun ya yawaita, sai manzo Allah ya ce masu, ku tashi ku koma ƙasar Habasha. Akwai wani sarki da muka ji labarin shi mai adalci, wanda ba a zaluntar mutane a ƙasar shi, ku je can. Sahabbai suka kama hanya suka ji, tawaga ta farko da tawaga ta biyu, kamar da kuka san wannan a cikin sira. Qurayshawa kuma suka bi bayan su, suka ebi kyaututtuka, suka je suka kai masarkin da zimmar cewa ya ba su su, ai dangin su ne, su mai da su Makka. Mu suka yi suka, suka ce ai kai ma addinin da kake kai ba su yarda da shi ba. Da dake sarki ne mai adalci, sai ya gayyaci sahabbai, suka zo fada, aka zauna aka tattauna. Me kuke kai? Wani addini kuke yi? Suka gaya mashi, kaji kaji, wani mutum ne wanda mun san shi, mun san tushen shi, mun san asalin shi, mun san gaskiyar shi, mun san amanar shi. Ya zo ya ce muna Allah ya aiko shi, kuma ga abin da Allah ya aiko shi da shi. Muka bi shi muka yi imani. Ya ce kuma mu daina bautar kowa, mu bauta ma Allah. To sun ce wai kuna sukar addini na, kuna sukar Annabi Isa, to me za ku ce game da shi? Sai suka karanta mashi suratul Kahfi, suratul Maryam, har zuwa cewar Allah wa zikr fil kitabi Maryam. Suka gaya mashi duka abin da Allah ya faɗa a cikin wannan sura game da Maryam da Annabi Isa. Yace abin da wanda ya faɗi gaskiya ne, wannan haka yake, ba abin da kuka ƙara. Nan take musulunta, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ɓoye musuluncin shi, ya ba su kariya, mutunta su, har sai da labari ya zo ce yanzu ai mutanen Makka sun sassauta, an daina azabtar da mutane. Jin haka sai suka dawo Makka. Ashe abin ba haka yake ba, shine abin da za mu ji. To wannan tsokaci da muka ɗan yi ya nuna Allah ya mutu da ƙasar mu Afirka.
Musulunci daga Makka sai Afirka. Ko ba ka ba? Yawwa, dole ka ce haka ne. Na haka din ne. Haka din ne. Gashi Annabi ya tura sahabban shi zuwa Habasha, sun kai musulunci a can. Habasha ina ce? Afirka ce. Baƙaƙen fata. Ƙwarai, ƴan uwanmu, danginmu. Ko ba ka ba? Yawwa. Da haka musulunci daga Makka sai Afirka. Da haka mu Afirka muna da abun faɗi. Saboda Allah ya karrama mu, ya girmama mu. Addini daga Makka sai Madina, daga Makka kai sai Afirka. Daga baya ne ya shiga Madina. Dan daga baya Annabi hijira zuwa Madina. Dan haka yayin musulunci ya shiga Madina sai da ya fara shigowa Afirka. Shi yasa a Sheikh Muhammad Aman Aljami rahimahullah, wani malami ɗan ƙasar Habasha, bakar fata ne, tun yana yaronsa matashi ya baro ƙasar Habasha ya zo Saudiya, ya yi karatu Makka da Madina, ya yi karatu a Riyadh, har ya zama malami lecturer a jami'ar Madina, Islamic University Madina. Ta ya rubuta littafi mai wannan suna, Musulunci a Afirka. Sunan littafin kenan, Al-Islam fi Ifriqiya, Musulunci a Afirka. Ta kawo cikakkiyar kissa, cikakken tarihi da ke tabbatar da abin da muka ji ɗin nan. Daga ma littafin mutane suka fahimci kurakuran da ake ta yi a jami'o'i da higher institution. Ana rubuta project akan musulunci, sai a ce wai ɗariƙun sufaye su ne suka shigo da musulunci. A ɗariƙun sufaye ɗauke musulunci suka yi Afirka, ba shigo da shi ba. Suka kawo addinin Tijjani, har ya samu juyin juya hali ya koma addinin Inyas. Daga su sufaye fitar da addinin suka so su yi daga Afirka, ba shigo da shi suka yi ba. Amma abin haushi, abin bakin ciki, ka yi mamakin ya aka yi lakcarorinmu har yanzu sun kasu gano ƙarya da suke taima mutane da cewa wai ɗariƙun sufaye suka shigo da musulunci a Afirka. Wanda wannan zai gwada maka cin amana ne kawai. An yi amfani da wannan dama ce don a ɗaga sufanci, a tallata shi. Amma ba haka ba, ilimi bayanai yake, littafan tarihi, littattafan sira, tun kana aji ɗai a islamiyya kake karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yaro ɗan aji ɗaya a islamiyya ana koya mashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an haife shi a Makka, uwayen shi wane da wanci, wanda suka sha da shi nono wanci, inda aka rene shi wuri kaza. Sannan renon da Abdul Muttalib da Abu Talib suka yi mashi, tashin shi a Makka, aiko shi ya zama annabi manzo, da'awar shi, cutarwa mutanen Makka gare shi, har maganar zuwa hijira. Kowa ko yaro ɗan aji ɗaya a islamiyya ya san cewa hijira farko a Afirka aka yi ta, ƙasar Habasha. Amma ka rasa yadda aka makance, aka kurmance, aka bebaice bebaice ko? Mutane sun zama kurame, makahi, bebaye, da ƙarfi da yaji ana so a tallata addinin sufanci, sabon addini wanda an yi musulunci kafin shi, an yi musulunci babu shi. To mun ji musulunci daga Makka sai Afirka. Walamma ra'au zalika, lokacin da mutanen Makka suka ga wannan al'amari da ya faru, sahabban Annabi sun fara hijira zuwa ƙasar Habasha, da haka wani suke cutarwa yanzu babu su ko sun ragu. To ganin haka istarhau istirha'atan an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sai Quraysh suka fara sassabci, suka fara sassautawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka bi shi, azabtarwa, cutarwa da suke yi, sai suka dinga sassautawa. Wa an ashabihi, Suka dinga sassauta ma sahabban shi irin yadda da ake azabtar da mutane, ake musguna musu, ake cuta musu, sai abun ya rage. Wa kanat alfitnatu alula hiya akhrajat man kharaja min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibala ard alhabasha. Cutawa farko da mutanen Makka suka dinga masahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ta haifar da fitarsu da hijirarsu zuwa ƙasar Habasha. Makhafataha, wato don jin tsoron fitinar, wa firaran mimma kanu fihi min alfitan waz zalazil, kuma domin su guje ma abin da suke cikin shi na fitintinu da girgiza su da ake yi. Falamma starha anhum wa dakhala fil islam man dakhala minhum, to da abin yayi sassabci, su Qurayshawa suka sassabta daga cutarwar su, kuma mutane suka fara ƙara shiga musuluncin don cutarwa ta ragu. Tahaddatha bistirkha'ihim anhum, to sai aka fara magana cewa to yanzu kan alhamdulillah cutarwa da Qurayshawa suke mana ta ragu. Wa balagha dhalika man kana bi ardil Habasha, sai labari ya kai ma waɗanda ke ƙasa Habasha wanda suka yi hijira ta farko da ta biyu, cewa yanzu kan al'amari ya sauƙaƙa yadda kuka sani a da, yanzu kan alhamdulillah babu tsangwama, ba wahalarwa, babu azabtarwa. Min ashabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato cikin sabon annabi da suke can, innahu qad istarkha amman kana minhum bi Makka. Sai labari ya kai ma wa'ancan 'yan Habasha cewa yanzu kam an sauƙaƙa, yanzu a Makka mutane sun fara miƙe kafa, mutum zai musulunta ba tare da tsangwama ba. Wa annahum la yuftanuna, kuma aka ba su labarin cewa yanzu duk wanda ya musulunta ba a fitina tai. Faraja'u ila makkata. To jin haka wanda ke can Habasha sai suka dawo Makka. To ka san bakunci abu ne mai nauyi, a ce ka bar garinku, ka bar mahaifarka, ka bar komai naka, ka koma kana bakunta, abu ne mai nauyi, ba kowa ke jure bakunta ba. Kuma duk daɗin da ka samu inda ka je, galibi son gida yana cikin rai. To jin cewa mutanen Makka sun sassabta azabtar da mutane, to yancin da suka yi hijira sai suka dawo Makka. Wa kadu ya'manuna biha, suka yi dab da samu aminci. Ashe kai shigo shigo ba zurhi ne, wani makirci ne ƙarshen suka shirya. Tunda sun je wajen sarkin Habasha sun nemi a ba su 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 dawo da su, sarkin ya ke ba su su, ya kore su, sun koma da kunyarsu. To sai suka ci da kuma wani makirci, to ai bari mu sassabta. Sai suka sassabta. To sai labari ya kai ma wa'yancan cewa fa yanzu alhamdulillah abubuwa sun yi sauƙi. Wa ja'alu yazdaduna wa yukthiruna, sai ga musulmi suna ta karuwa, suna ta daɗuwa, suna yawa. Wa annahu aslama min al-ansari bil Madinati nasun kathir, kuma aka ba su labarin cewa bayan yanzu mutanen Makka sun sassabta azabtar da mutane musulmi sahabban annabi, bugu da ƙari kuma ga mutanen Madina da yawansu sun musulunta. Wa fasha bil Madinati al-islam, musulunci kuma ya yadu a Madina. Wa tafiqa ahlul Madinati ya'tuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Makka, sai ga mutanen Madina suna ta tasowa suna zuwa Makka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan al'amari fa sai ta da hankalin Qurayshawa. Ga mutane cikin gari suna ta ƙara musulunta, musulmi na ta ƙara yawa, ga mutanen Habasha da suka yi hijira sun dawo, ga kuma mutanen Madina musulunci ya kai musu. Domin abin da manzo Allah ke yi wurin aikin hajji duk shekara, sai dinga bin mutane na masu wa'azi, yana kiran zuwa ga musulunci. Sai mutum ya musulunta, ya koma garinsu ya ta kira zuwa ga musulunci. Kafin ka ce wani abu, musulunci ya bazu ya yadu a Madina, mutane suna ta zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tawaga farko ta zo ta musulunta, tawaga ta biyu ta zo ta musulunta. Falamma ra'at quraishun zalika, da Quraisha suka ga wannan, ga yanzu mutanen Madina sun musulunta, ga kuma mutane a cikin garin Makka karuwa kawai suke ta yi. Ta'amaru ala an yuftinuhum wa yashuddu Fa akhadhuhum, to shi kenan sai suka yi mitin. To jama'a, ya za a yi, ya za a yi? Yanzu fa ga musuluncin nan fa yana ta yaɗuwa, yana ta bunƙasa, ga mutanen Madina masu musulunta. To daga nan fa sai suka kai ƙarshen kawai a buɗe wuta, wato a ci gaba da tsanantawa musulmi. Fa Harisu ala an yaftinuhum, suka iyakacin yin su ganin cewa sun fitini musulmi. Fa asabahum juhudun shadidun, ana nan fa suka fara azabtar da musulmi, har musulmi suka dinga wahala, wahala mai tsanani ta samu musulmi a garin Makka. Fa kanat alfitnatu al-akhira, to wannan sai ta zama ita ce fitina ta biyu bayan ta farko. Fa kanat fitnatani, sai ya zama fitina biyu ce ta samu musulmi. Fitnatun akhrajat man kharaja minhum ila ard al-habasha, fitinar farko wadda ta samu mutanen farko suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha. Hina amarahum annabi sallallahu alaihi wasallam biha, lokacin da annabi ne da kanshi ya ce su yi hijira saboda cutarwa ta yi yawa. Wa adina lahum fil khuruj ilaiha, manzo Allah ya musu izini su fita zuwa Habasha. Wa fitnatun lamma raja'u wa ra'aw man ya'tihim min ahli al-madinati. Fitina ta biyu ita ce abin da su mutanen Quraysh suka gani, ga mutanen Madina ma sun dawo sun musulunta. ثم إنه جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة 70 نقيبا. ثم إنه جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة 70 نقيبا. Sai ga wakilai mutum 70 daga Madina sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin aikin hajji. Ru'usul ladina aslamu, wanda su ne wakilan waɗanda suka musulunta. Fawafauhu bil hajji, suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam wajen aikin hajji. Fabaya'uhu bil aqabati, suka mashi mubaya'a a Aqaba, wajen jamratul Aqaba, wurin da ake jifa. Wa a'tuhu maw'idahum wa a'tuhu uhudahum, suka ba annabi alƙawalin su, suka mai alƙawali ala anna minka wa anta minna. So ya rasulullah, mun yi maka alƙawali, kai namu ne, mu naka ne. Wa ala anna man ja'a min ashabika aw ji'tana fa inna namna'uka mimma namna'u minhu anfusana. Kuma suka yi masa alƙawarin cewa duk wanda ya zo wajenmu cikin sahabbanka, to lallai za mu kare shi, kuma kai ma da zai yiwu ka yi hijira ka zo wajenmu, to za mu kare ka irin yadda muke kare kanmu. Fashtaddata alaihim quraishun inda zalika. To Quraisha fa suka ji wannan sai suka ƙara tsananta cutarwa ga sahabban annabi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja huwa fa amara sallallahu alaihi wasallam ashabahu an yakhruju ila almadinati. To bayan wannan alƙawari na mutanen Madina, cewa sun yi alƙawarin za su ba shi kariya, za su ba duk wanda ya zo cikin sahabban shi za su ba shi kariya, shi ma in ya zo za su ba shi kariya. Sai ga umarni daga Allah cewa yanzu kam a tafi Madina. Sai annabi ya umarni da tafi Madina din. Wa hiya al-fitnatu al-akhira allati akhraja fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabahu. To wannan ita ce fitina ta ƙarshe wadda annabi da kanshi ya umarci sahabbai ne ya su tafi Madina. Wa kharaja huwa, shi da kanshi ma ya fita zuwa Madina. Wa hiya allati anzala Allahu azza wa jalla fiha, akan wannan fitina ce ta ƙarshen nan wadda ta tursasa annabi da sahabban shi su fita su bar gari su koma Madina. To wannan fitinar akan ta ce Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ku yaƙi wa'annan kafirai har ya zama ba sauran wata fitina, addini ya zama na Allah gaba ɗaya. To wannan ita ce babbar ansa da Urwa ibn Zubair ya ba sarki Abdul Malik bin Marwan game da tarihin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisai daban-daban a cikin Bukhari da Muslim, a cikin Sunan da sauran littattafan hadisi da littattafan tarihi, littattafan sira sun faɗaɗa magana game da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai ma ɗaiɗaikun littattafai da aka wallafa akan hijira kawai, tun daga farkonta har ƙarshenta. Thumma rawahu an Yunus ibn Abdul A'la an ibn Wahab an Abdurrahman ibn Abi Zinad an Abi an Urwa ibn Zubair annahu kataba ila al-Walid, yani bin Abdul Malik bin Marwan, bihadha. Da wannan isnadi kuma shi Urwa ibn Zubair ya rubuta ma al-Walid dan Abdul Malik bin Marwan, ya kuma rubuta mashi irin wannan kissa ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bihadha fa dhakara mithla, yadda ya gaya ma sarki Abdul Malik ibn Marwan, haka ma ɗansa Al-Walid Urwa ma ya sake rubuta masa, ya bashi tarihin wannan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha sahihun ila Urwata rahimahullah. Kuma wannan isnadi ingantacce ne har zuwa ga Urwa. Wato wannan magana ce ta Ibn Kathir rahimahullah. To wannan shine ƙarshen abin da muka ji na wayannan ayoyi, sai kuma aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Wa'lamu, kuma ku sani, annama ghanimtum min shay'in, duk ganimar da kuka samu kowace iri, fa anna lillahi khumsahu, to Allah na da khumusinta, walin rasul, kuma khumusinta na ga manzon shi, walidil qurba, kuma yana ga ma'abuta kusanci, wal yatama, kuma yana ga marayu, wal masakin, kuma yana ga miskinai, wa ibn sabil, kuma yana ga dan hanya. In kuntum amantum billah, inda kun kasance kun yi imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan, da abinda muka saukar ga bawan mu ranar rarrabewa, yawmal taqal jam'an, ranar da runduna biyu ta haɗu ta musulmi da kafirai a Badar. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komai. Wannan aya umarni ne daga Allah maɗaukakin sarki zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda za a kasafa a kuma raba ganima, wanda a farkon wannan sura mun ji Allah yana cewa yas'alunaka anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Suna tambaye ka akan al anfal, ka ce musu anfal na Allah ne da manzon shi. Wanda mun ji bayanin al anfal a farkon tafsirin wannan sura. Gashi kuma anan Allah na cewa wa'lamu, kuma ku sani, annama ghanimtum, abun sani kawai ganimar da kuka samu, wato a wajen yaki, kuka kai farmaki, kuka yi jihadi, kuka yi yaki, kuka yi samu rinjaye akan kafirai, abinda suka mallaka wanda kuka samu bayan yaƙarsu, to shine ganima. To wannan ganima ƙarama ce ko babba, shine ma'anar min shay'in, komi aka samu daga cikin ganima, babban abu ne, ƙarami ne, mai kima ne, mara kima ne, duk abin da aka samu komi ƙanƙantarsa, ko da allura ce, ko da zare ne, to ku sani fa anna lillahi khumsahu, to Allah yana da khumsin wannan ganimar. Za a kasafa biyar, a kwashi kashi ɗaya, shine na Allah da manzon Allah. Kashi biyar, kashi huɗu cikin kashi biyar wanda ya saura, shi kuma sai a zo a rarraba ga masu jihadi. Wanda ya tafi ƙasa a bashi kaso ɗaya, Wanda ya je saman abun hawa a bashi kaso biyu, kamar da bayanin zai zo nan gaba kaɗan insha Allah. Amma cewar Allah wa alamu annama ghanimtum, menene ma'anar ganima? Mecece kuma ganima? Malamai sun yi saɓani game da abin da aka ce ma alghanimatu da abin da aka ce ma alfai'u. Shin wa'annan abubuwa ɗin abu ɗaya ne ko abubuwa ne guda biyu? Idan abubuwa ne guda biyu, menene ganima, menene fai'u? Wasu malamai sun tafi akan cewa ganima wani abu ne daban, fai'u ma wani abu ne daban. Ganima abin da aka samu a wajen yaƙi, an yaƙi kafirai, to dukiyoyinsu da aka samu sun zama na musulmi, su kuma ake kira ganima. Amma alfai'u dukiya ce wadda ake samu ba ta wajen yaƙi ba. Dukiyar kafirai ce Allah zai mallaka ma musulmi, kamar yadda Allah ya ce wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura fama aujabtum alaihi min khailin wala rikabin walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha. To wannan shi ake ce mafai'u. Allah ya gadan ma da musulmi dukiyar kafirai ba ta hanyar yaƙi ba. To da haka wasu malamai suka ce akwai bambanci. Ganima kun ji menene ganima, fai'u kuma shine wannan. Da kage suna da bambanci. Wasu malamai kuma suna ganin ba bambanci da ganima da fai'u abu ɗaya ne, ba su da bambanci. Amma cewa suna da bambanci shine daidai, tun daga shi Allah ya bambanta su, suna da bambanci. Sai dai in mun zo kasafa ganima, muka tattara duk abin da aka samu, sai muka kasa biyar. Kashi ɗai shine na Allah da manzan Allah. To wannan kashi ɗai ɗin na Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka kira shi da sunan fai'u babu laifi, fai'u ne. Eh, kason Allah da na manzan Allah, in an kira shi da sunan fai'u to fai'un ne. Amma lallai akwai bambanci tsakanin ganima da kuma fai'u. Mun kuma ji bambanci, mun ji menene ganima, mun ji menene fai'u. Amma in an kasa ganima gida biyar, an cire ma Allah kashi guda da manzan Allah, to wannan ana iya kira shi mai shi ma na ɗaukar sunan fai'u. Domin abubuwan da ake yi da fai'u, to kasan Allah da na manzan Allah a cikin ganima, irin wannan abun kuma ake yi da su. Kun fahimci wannan? Yawwa. Da haka cikin ganima idan an kasafa ta gida biyar an kwashe ma Allah guda da manzan Allah, to wannan ana iya kiran shi kuma fai'u. Domin abin da ake yi da fai'u shi za a yi da wannan kaso na ganima na Allah da manzan Allah. Kamar da Allah ya ce wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum, wancan minhum fama aujabtum alaihi min khailin wala rikab. Sai kuma yazo ya ce wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi wa lirasulihi wa lidhil qurba wal yatama wal masakin kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. To yadda ake kasafa fai'u, haka in an kasa ganima gida biyar an cire ma Allah ɗaya, to abin da ake da fai'u kuma da shi za a yi wannan na Allah, domin shi Allah mawadaci ne, bai da buƙata. To da haka wannan kaso na ganima na Allah, in ka kira shi sunan fai'u baka yi laifi ba, domin abin da ake da fai'u da shi za a yi kuma wannan. Allah sa kun gane. Tama abu na farko kenan. Malamai sun yi saɓani game da ganima da fai'u abu ɗaya ne ko kuwa daban-daban ne. Wasu suka ce abu ɗaya ne, wasu kuma suka ce daban-daban ne. Amma cewa daban-daban ne wannan shine daidai. Sai Az-Zajjaj, wani malamin lugha ne, shi kuma cewa ya ai dukiyoyi na musulmi Allah ya kasa ba su gida uku, kuma kowane kaso Allah ya ba shi suna. Dukiyoyin musulmi ko dukiyoyin da ke shiga ko wanda suke fita na musulmi kashi uku ne. Ya ce akwai abin da ake ce ma amfal ko alghanaim, da al'amfal da alghanaim duk ma'anarsu ɗaya. Daga can muka ji da Allah ke cewa wa yas'alunaka anil Anfal, mun ji abin da malamai suka ce game da Anfal.
Mafi rinjaye an ce al'amfal shine me? Al-ghanaim. Al-ghanaim, ganimomi su ne al'amfal. To kaga ya ce dukiyoyin musulmi sun kasu kashi uku. Akwai abin da aka ce ma al'amfalu wal ghanaim, shine duk abin da aka samu sanadiyar yaki, duk abin da aka samu sanadiyar yaki da jihadi fi sabilillahi, wannan sunan shi me? Al'amfalu ko al-ghanaimu, ko ka ce amfalu ko ka ce ganima. Na farko kenan. Na biyu akwai haraj da aljizya. Haraji da aljizya ita ma wata dukiya ce ta musulmi, abinda ake ɗora ma kafirai suna biya. To shi wannan ana kiran shi fai, ana kiran shi fai'u. Sai kuma dukiyar da daga musulmi ne take fita ta je ga wasu daga cikin musulmi, ita kuma ana kiranta me? Zakka. Allah maku albarka. Ana kiranta zakka. To duk dukiyar da za ta fita daga musulmi ana kiranta zakka ko kuma a'a, ko kuma la, ko kuma alwashi, ko kuma alwashi. Dukiyar take fita daga musulmi ko ta zama zakka ce ko ta zama alwashi. Mutum ya alwashin zai wani abu da dukiyar shi. Sai kuma alƙurab. Alƙurab, a kashe dukiya domin kusan neman kusanci zuwa ga Allah. Ita kuma ana kiranta me? Sadaka. Allah maka albarka. Ana kiranta sadaka. To wayannan su ne kason dukiyoyin musulmi. Akwai ganima wadda sanadiyar yaki ake samunta. Sannan akwai ai mun ce ganima da fai'u abu ɗaya ne. Sai kafin wannan, kafin zakka, sai jizya da haraji wanda ake ɗorawa kafirai, wanda ana kiran shi kuma fai'u, kamar dukiyar da ake samu ba ta hanyar yaƙi ba. To haka haraji tunda ba ta hanyar yaƙi ake samun shi ba, jizya tunda ba hanyar yaƙi ake samun ta, ita ma tana cikin fai'u. To sai kuma dukiyar take fita daga musulmi, zakka ko alwashi, sai kuma neman kusanci, dukiyar za a fitar don neman kusanci zuwa ga Allah, wanda ita ana kiranta sadaka. Wannan kenan. To wannan shine kashe-kashen dukiyoyi da musulmi suke samu, ko dai wanda za su samu daga wajen kafirai ko wanda za su fita daga wajensu. Haka kenan abinda muke ce ma wato shiga da fita, hanyoyin shigowar dukiya da kuma hanyoyin fitar da su. To ga su kamar haka yadda muka ji Imam Az-Zajjaj ya faɗa. In muka dawo zuwa ga cewar Allah maɗaukakin sarki min shay'in, mun ji kalmar min shay'in abin take nufi, tana nufin duk abin da za a ce ma abu ya shiga cikin ma'anar min shay'in. Inda za a ce wannan kaza ne, to komai kankanta ta, komai girman shi ya shiga cikin shay. Don haka ganima, wa'alamu anna ma ghanimtum min shay'in, komai ƙarancin abin da aka samu, komai girman shi, komai kima shi, komai rashin kima ta, in dai ganima ce. Shi yasa ɗaukar wani abu a cikin ganima kafin a raba yake jarima, yake laifi babba. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamati. Wannan shi ake kira gululi, ka ɗauki wani abu kafin a raba cikin dukiyar ganima. To shi yasa Allah ne ya ƙarfafa dan ya nuna mana da ƙarami da babba duka ɗai. Tamma kamar da kuka sani a hadisi, akwai abubuwan da yana halatta in mutum ya gansu cikin kayan ganima ya ci, kamar abubuwan ci, kamar yanzu zuma ko abinci ko man shanu ko kitse. Akwai wasu abubuwa da akwai buƙatar a ci, in ba a ci su za su iya lalacewa. To wannan kusan cikin babin hadisi da babin fikihu akwai magana kan wa'annan daban-daban ɗin. Amma dai mu sani abin da Allah ke nufi da wa'alamu anna ma ghanimtum min shay'in, bayan mun ji ma'anar menene ganima, to kalmar min shay'in da Allah ya faɗa yana fa nufin kowane irin abu ƙarami ko babba. Mun gane wannan da kyau?
Abu na farko kenan. Abu na biyu da Allah maɗaukakin sarki ya ce falillahi fa anna lillahi, cewa na Allah ne. Na Allah yana fa nufin za a yi hidima ga ɗakin Allah da wannan kaso na Allah. In an kasa dukiyar ganima gida biyar, kashi ɗaya na Allah ne, to wannan na Allah za a yi hidimar ɗakin Allah da shi. Na farko kenan. Ko kuma ana nufin za a yi ayyuka da musulmi za su amfana, aikin da ba mutum guda kawai zai ci gajiye shi ba, ayyukan da mutane daban-daban za su amfana. To wannan kaso na Allah aikin da za a yi da shi kenan, wanda wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai. Jumhur sun tafi cewa kason Allah za a yi hidimar wato addini da hidimar mutane a cikin shi. Cewa walin rasul kuma na manzo ne. Na manzo yana iya komawa zuwa ga dangi, dangin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai suwaye dangin? Ƙureshawa ne? Eh, an faɗi wannan cewa duk Ƙureshawa duka haƙƙin manzan Allah sai a kasafa musu, a rarraba musu. Ko kuma ya zama Banu Hashim kaɗai, ko ya zama Banu Hashim da Banul Muttalib. Amma magana ta daidai, duk wanda ke da dangantaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake nufi da walin rasuli. Kasan manzan Allah za a raba shi ne ga dangin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan idan annabi na da rai kenan. To lokacin da annabi ya rasu, kasan na manzan Allah wa za a ba? Suka ce a ba khalifa tai, khalifar manzan Allah Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali, sai su yi irin abin da manzan Allah ke yi da nashi kaso, ko sauran sarakunan musulmi, ko kuma a je a kai baitul mali. In mu ne a nan jihar Zamfara sai mu ce a kai zakka da waƙafi, sai a yi irin abin da manzan Allah ke yi da nashi kaso. Wanda dil qurba, dil qurba mun ji su, ko dai Qurayshawa gaba ɗaya, ko Banu Hashim kaɗai, ko Banu Hashim da Banu Al-Muttalib gaba ɗaya. To amma kuma me zai sa a ba dangin manzan Allah zakka, abin nan kai ganima, me zai sa a ba su ganima? Shin don kusance su ne da manzan Allah zai sa a ba su ganima, a ba su kasan manzan Allah cikin ganima? Ko don buƙatuwarsu? In mun ce don kusancinsu da manzan Allah ne za a ba su kasan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya zama kasan in za a yi shi ba bambanci tsakanin mawadaci da mabukaci. In ko mun ce kason za a ba su ne don buƙata, to kaga kenan banda mawadata a cikinsu. Mun gane bambancin? Yawwa, amma dai magana ingantatta don kusanci ne da buƙata. Na haka da mabukatansu da mawadatansu duka gaba ɗaya za a ba su don kusancin da suke da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walidul qurba wal yatama. Al yatama da al masakin da ibn sabil duk mun ji su a can baya, musamman a tafsirin mu na suratul baqara. Mun ji wane ne maraya, wane ne miskini, wane ne kuma ibn sabil. To da wannan za mu ce a duk lokacin da aka samu ganima, a duk lokacin da aka samu ganima za a tattara ta wuri guda. In an tattara ta wuri guda sai a kasaba ta gida biyar. Sai a ɗauki guda, kashi guda cikin biyar. Wannan kashi guda shine haƙƙin Allah da manzon Allah. Sai a zo a kasafa shi, shi kuma kai gida biyar. Daidai da abin da Allah ya faɗa cikin ayat. Kashi ɗai cikin biyar ɗin ganima sai a kasa shi kuma kashi biyar. Sai a raba shi cikin wa'annan da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Zil qurba, yatama, masakin, ibn sabil. Saura kashi huɗu shi kuma na mayaka ne. Yadda za a raba masu, za a dubi waɗanda suka je ƙasa Sai a ba su kashi ɗaya. Wanda ya je saman abun hawa sai a ba shi kashi biyu. Kashi guda nashi, kashi guda na abun hawan shi. Kun fahimci wannan? Tamam. To bayan Allah ya gama wannan kaso sai ce in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an. Za a yi wannan kaso inda kun yi iman da Allah da abin da ya sauka ga manzon shi, musamman ranar furqan, ranar raba gaddama, wanda ita ce ranar yaƙin Badar, yawmal taqal jam'an, ranar da rundunoni guda biyu suka haɗu. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah amfana da mu da abin da muka ji.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ana ƙara tunatar da yawa cewa har yanzu asusun neman taimakon aikin faɗaɗa masallacin Sahaba yana nan buɗe, waɗanda suka saba zagayawa sai su zagaya. Kuma akwai asusun banki na ajiya da ke wato mai suna Sahaba Islamic Center da ke bankin Jaiz mai lamba 0000826 194, 0000826194. Allah ya ba da ikon taimaka. A wannan dan uwa ya ce akramakallahu shi ne ya tura waliyan shi zuwa neman aure, da suka je da sadaki sun nema kuma an ba su, kuma sun biya sadaki, aka yi salati da kuma shaidu. Shin malam, auren ya kullu ko sai an tara mutane auren yake tabbata? Saboda sannan kuma ce menene siga, ko waɗannan mutane sun isa su zama shaidu? Saboda wannan lokaci su da yawa mutane ke zuwa neman aure yanzu kuma suna zuwa da sadaki da shaidu kuma suna yin siga. Malam, daga nan auren ya kullu ko sai an ɗaura auren?
Addinin Musulunci a cikin hukunce-hukuncen shi ya kula da al'adun mutane daban-daban. Wasu hukunce-hukunce Allah ya gina su akan al'adun mutane. Cikinsu akwai ɗaurin aure. Ɗaurin aure sai fa an ce na baka, sai ka ce na karɓa. Wannan shine ɗaura aure. Sannan ga shaidu mutum biyu, ga mai bayarwa, ga mai karɓa, ga sadaki. Amma bai ko a je a kai sadaki a Najeriya mun san wannan ba aure ba ne. A al'adarmu ta Hausawa mun san wannan ba aure ba ne. Haka al'adar Larabawa suna kiran wannan milka, a je a kai sadaki. Akwai kuɗaɗen zinari na kwandala. In an yi sadaki 50,000, to za a kai kwandala 50,000 ta zinari, alamar cewa kuɗin riyal 50,000 ne. To wannan suna ce mashi milka. Sai ka ji ana cewa fulanun malak, wani ya nemi aure, ya mallaki aure. Amma ba su ɗauka ta cewa aure ne ta yadda wadda aka kai sadakin ta za ta halatta gare shi. Ta haka mu ma nan kowa ya sani da aka tura masu tambayo sadaki, suka tambayo, aka bayar da kuɗin sadaki, suka je suka kai. Al'adarmu a Hausa mun san wannan ba aure ba ne. Da duk addu'a da za a yi, ko sau da aka toha su gama tohe-tohen su tashi, ba dai aure ba ne, ƙwarai kai sadaki ne. Da haka ba ta halatta ga wannan sai ranar da aka ɗaura aure. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ‘yan uwa, wanda wallahi na bakin cikin faɗin shi, mun zo da wata bidi'a mu Ahlus sunna, sai a ce wai a je a yi siga sannan kuma a zo a yi ɗaurin aure. Ku yi haƙuri, wannan ya yaɗu a Rabi'a, masallacin Rabi'a an yaɗa wannan abu, an mai da ɗaurin aure daban, siga daban. Wallahi tallahi babu wannan a cikin addinin Musulunci. Kuma in akwai, ina ƙalubalantar malamanmu a kawo mani inda aka ce a yi siga daban ko a cikin littafin fikihu, sannan a sa ranar ɗaura aure daban, a kawo inda aka ce a yi haka nan. Ina ƙalubalantar mutanenmu, wurin ɗaurin aure na ake siga, amma a ce a je wai a yi siga na a zo a yi addu'a, wa ya ce ma a yi addu'at? Wa ya ce a yi addu'at? Malam Bakar Gumi yana cewa in an ɗaura aure ko ba yi addu'a ba, aure ya yi. Da haka inda kuka je kuka yi siga, kun riga kun ɗaura aure.
Na me kuma za a zo masallaci a ce kuma za a yi addu'a? Ina aka samu a raba siga da addu'a? Na taɓa ɗaura auren diya Alhaji Musa mai zari, Allah saka mashi da alkhairi, annan masallaci. Wanda ya auri ɗiya tai, baban wanda ya auri ɗiya tai, ana koma gida sai ce Alhaji Musa wai a zuwa ya ɗaura aure, shi na ganin sahaba ba a yi siga ba. Aka je gidan mahaifin, suka je can suka yi siga. Ni ba su me suke nufi da siga ba. Siga kalmar larabci ce. Abin da siga take nufi, na aurar na karɓa, shikenan. Wannan ita ake ce ma siga. Amma sai muka zama kan ba mu abu muka mai da wata siga kamar wani abu ne daban. Siga fa na ɗaura na bayar, wanda aka ba ko wakilin shi ce na karɓa. Wannan fa shine ma'anar siga. Da ka ahlus sunna, kar ku zama yan biɗa ba ku sani ba. Wallahi babu dalilin a raba siga da ɗauran aure, babu. Kuma kafin azumin nan ya ƙare, ina fatar malaman mu su kamun dalilin cewa akwai inda aka ce a shari'a ko a cikin littafin fiqh yana buƙata a kawo mani inda aka ce a yi siga daban, a zuwa yi ɗauran aure daban. Ƙalubalenku.
Masha Allah, barakallah. Da kuma haka za mu dakata da wannan tafsirar Qur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. A madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri, da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano da ke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.